Shiga jirgin ruwa, suka kama hanya zai tafi nema saboda Allah. Suna cikin tafiya kuwa sai igiyar ruwa a guguwa sai ta zo ta kada, sai igiyar ruwa ta kada, sai wannan jirgin ruwa nasu sai ya kife, sai kowa ya halaka, sai shi kaɗai ya samu allon jirgi ya riƙe, Allah ya tserar da shi. Ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya tserar da shi har zuwa wani tsibiri. Yana zuwa ya hau wannan tsibiri, sai ya ga wani gari ne. Ya je ya samu mutanen garin, alhamdulillah mutanen kirki ne. Sai ya je masallaci ya zauna, aka yi sallah, sai zauna yana karatun Qur'ani da ƙarfi. Sai wani ya ji shi, sai ya zo ya ce, "Kai, masha Allah, ka iya karatu haka? Ai da muna neman malamin Qur'ani. Haka dan Allah ka karantar da mu Qur'ani." Sai ce, "Bismillah." Su kuma da yake mutanen kirki ne, sai suka ce, "To wannan malami da ya zo bako ya bar harkokinsa, bari mu masa mukafa'a." Sai suna haɗa masa abun ihsani suna bashi, suna tara masa kuɗi suna bashi, yana karantar da su, yana karantar da 'ya'yansu. To ana nan, ana nan, sai suka ce, "Ya kamata malam mu yi maka aure ba." Ya ce, "To ai ni na bar iyalai na, na zo nema ne anan." Suka ce, "A malam, bai kamata malam yana zaune anan ko ba iyalai, kuma malamin Qur'ani, ai kai kan baka." Akwai wani bawan Allah da ya rasu kwanakin baya, ya bar 'yarsa budurwa, ya yi wasiya cewa sai an samu mutumin kirki kafin a bashi 'yarsa. Kowane ne, ko ba a san shi ba, in dai mutumin kirki ne mai addini, a bashi 'yarsa. Haka mun yi mitin cewa don 'yar ta musamman ce, sai muka ga muku duk gari nan ba mutumin kirki da muka shaida akan kirkinsa sai kai. Kullum tun da ka zo karatun Qur'ani, sai har ka karantar da addini, sai kyakkyawan mu'amala. Don haka muna so a baka wannan ya. Sai ce ya yarda. Da daga farko sai ya ja shi yanzu ya zo neman, aka ce a malam ka yarda, sai ya yarda. Dan abin da ya samu yana aika wa iyalansa kafin daga baya ya samu damar da zai je. Sai aka zo aka ɗaura masa aure da yarinya. Wannan yarinya aka kawo ta gidan ango. Yana shiga ɗakin amarya, abun mamaki, sai ga wannan yarinya, mahaifinta na ya mutu mai kuɗi ne, sai ga wannan yarinya ta sa abun wuya da warwaro da sarƙa na lu'ulu'u, tana zuwa da shi, sai ga lu'ulu'un nan ne wanda ya tsinta. Sai ya gan shi a wuyanta, ya gan shi a hannunta, ta yi mundaye da shi. Ashe an yi mata sarƙa da shi, an yi mata abu, ya kunshe sauran kuma ya ce, "Wannan kuma na ajiye ne ki ba mijinki, duk wanda zaki aura." Ya gama wasiya, ya ce, "Wannan duk wanda zaki aura, ni dai a ba da kewa mutumin kirki." Da aka kawo yarinya, sai tsaya yana ta kallon wannan abu. Sai aka ce, "Me ya faru?" Sai ce, "Wani abun mamaki nake gani akan wannan lu'ulu'u, kamar na san lu'ulu'un nan." Sai ɗaya cikin matan da suka kawo yarinya, gwaggonta ce ko innarta, sai ta ce mishi, "Aiko akwai abun mamaki akan wannan abu." Ta ce, "Ai baban yarinyar nan ya taɓa yin tafiya ya ɓatar da wannan abu. Don haka yayi ta nema, daga baya ya samu. Sai dawo ya ce mana ya samu a wurin wani bawan Allah, ya ce shi bai taɓa ganin mutum mai kirki irin wannan ba da amana. Don haka ya dawo kullum yana amana Allah, yana addu'a Allah ya sa ƴarsa ta auri wannan bawan Allah. Kullum addu'ar da yake yi kenan. Da ya zo mutuwa, tunda bai samu Allah ya kawo mutumin ba, sai ce, to sadaukarwa a madadin wancan, Allah ya sa duk wani mutumin kirki ya ci arziki albarkacin wancan. Don haka sai ya ce in an zo a raba, ita a yi mata wannan, sauran kuma shi ba zai taɓa ya sayar ba. Ya ba da ƴar ba tare da ya karɓi ba, shi ma ya ba mutumin kirki kyauta. Hadhihi bida'atuna ruddat ilayna. Wannan bawan Allah ya fashe da kuka ya ce, "Allahu akbar." Wannan shine aikin da wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yarda da addinin mutum, ku bashi. Yarda da yayi da addini yasa bai ma san mutumin ba, amma ya ɗora akan siffa ta addini, sai gashi ta faɗa a hannun da ya fi kowanne dacewa, hannun da dama yake addu'a a kai. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan shine, Idan ka yi nagarta saboda Allah, to Allah zai cika maka da nagarta ko a yau ko a gobe. Nagarta ba ta taɓa faɗuwa banza, alheri baya faɗuwa banza. Don haka idan ka yi alheri a yau, Allah zai saka maka ko da gobe ne ko jibi. Kai dai ka yi alkhairi.